Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mai sauraro, idan baka ji kashi na ɗaya ba, ya kamata ka jiyo kashi na ɗaya. Shine zai baka damar shiga cikin wannan shiri ka gane kashi na biyun inda ya dosa akan wannan turka-turka ta masana'antar Kannywood. To, za mu ɗora a inda muka tsaya. Hausawa suna cewa makashinka yana tare da kai. Masu yi wa zagon ƙasa jaruman Kannywood ana tare da su, da su ake gwagwarmaya, da su ake fita fim, amma suna ɗaukar sirrika suna fitar da shi, ana kama 'yan fim ɗin. Kamar yadda muka sanar da ku cewa wasu 'yan fim da dama suna Kaduna, ko kuma a cewa inda suka tafi ba su fi mutum 10 ba. Iya wanda aka sani fitattu da na Baraska Adam A. Zango, sai shi kansa Rabilu Musa Ibro, sai darakta Falalu A. Ɗorayi, da kuma mutum biyu wanda mun manta sunansu. Amma dai mu muna nan Kano, su kuma suna Kaduna. Muna kuma ganin beken su wa'yancan da suka bi Adam A. Zango Kaduna, muna ganin su da ba su aka kama ba, ma'ana sun yi fushi da fushin wani. Ashe mu ma ta mu tana zuwa. Ana cikin haka ne dai shugaban hukumar tace fina-finan Hausa ya zauna da wa'yancan mutane guda uku da suke bashi liket, suke bashi nazari. Shi ma yana yin nasa, su ma suna yin nasu. Haɗa ƙarfi da ƙarfe suke yi don cimma wannan masana'antar, suka sun kai ta ƙasa, ashe kuma za su iya nasara. Ana cikin haka suka zo suka bullo da wani abu cewa yanayin yadda daraktoci suka yawa a Kannywood, ake fina-finai far kankace mai wannan an kai shi kasuwar Ƙofar Wambai, an buga shi a CD a Lagos, an kawo shi Kano an siyar da shi. Kankace mai wannan a cikin wata ɗaya za ka iya ganin wani kamfanin ya yi fina-finai guda uku kuma duk sun fita kasuwa. Sai suka ce to bari su zo su bullo da wani layi wanda za a dinga labarin ma ba za ka je ka fara yin shooting ɗinsa ba sai ka kawo an tantance. Ofis na ɗaya zuwa ofis na shida, kowanne sai sun duba wannan takarda, sun karanta ta tun daga feji zuwa feji, sun gama karantawa sannan za su ba ofis na gaba. Shine suka ce wani ofis suka kira shi da suna consultant. Wannan consultant ɗin abin da ya fara tayo da jarumai na masana'antar Kannywood kai kenan. Jarumai suna jira a kira su aiki, to daraktoci ma suna cikin masifa da tashin hankalin da babu a duba labarin ba, balle a baka dama ka fita shooting. Ashe bayan waccan daƙilewar wani abu ne zai ƙara biyo baya. Idan ka tsallake daga wancan layin ka fito, to kuma in zaka je kai fim ɗin, duk wani jarumi da zaka saka a cikin fim ɗin sai ya zo ya yi rijista da wannan hukuma. Idan mutum bai rijista da wannan hukuma ba, baka da damar da zaka saka shi a fim. Masifar da za ta iya faruwa, za a iya bibiyar ku inda kuke yin shooting, tattaki za a yi a je a kewaye ku da jami'an tsaro mobile da manyan bindigogi. Za a ce duk wani jarumi da yake gurin nan da wani ma'aikaci da yake gurin nan ya kawo ID card ɗinsa a matsayin cewa ya yi censor board, ma'ana ya ja ya rijista da wancan hukuma. Haka aka dinga kama ma'aikata da dama a cikin masana'antar Kannywood. Su kuma na Kaduna suka tuntsiye da dariya, suka ce gashi nan maganinku, mun nuna muku gudun hijira wajibi ne, idan babu dama ka tsere tun kafin ma a ci mutuncinka. Ashe wasu daga cikin waɗanda ake fita da su shooting su ne suke yin waya su ce ga mu a guri kaza ana yin fim. Har aka koma cewa to idan aka kira mutane, kafin ma a gano waɗanda suke yin wannan wayar suna cikin ƙarƙashin ƙasa, ma'aikatan waccan hukumar ne kuma jarumai ne aka ɗauke su. Idan kun je kun ɓuya kuna yin fim, to su za su yi waya. Sai aka ce to duk wanda ya fito wajen shooting, daraktoci ba za su dinga yadda da mutane ba sai kowa ya kashe wayarsa ya ajiye. Sannan kuma babu wani jarumi da za a sallama daga wajen shooting, ko da sun bi za ka yi, in wuni za a yi, ba za ka tafi ba, ba za ka danna waya ba, sai dai ka ajiye ta tana kashe. Kuma ba za ka tafi ba, kada ka je ka yo ne ka ce ana guri kaza. Kafin a gane masu waye suke irin wannan ɗanyen aikin, a daina kiran su fim. Haka aka dinga kama jarumai a wajen da ake gabatar da fina-finai, a kai su waccan kotun, a je a yanke musu hukunci ko tara. Haka dai jarumai da dama wanda bai taɓa yin laifi ko na shan sigari ba ya je a kai shi kurkuku ko police station, gashi kuma a gidan bursin a ɗaure. Aka dinga kame ba dare ba rana. Na Kaduna suna Kaduna. Sai zama duk jarumin da aka kama ko kuma duk ma'aikacin da aka kama sha zango, sai a tafi wajen Adam A. Zango, sai a je a ce Adam A. Zango mai gari, mu ma ga mun danno. Duk da dai kunnen su yana Kano, suna jin dukkan abin da yake faruwa da masana'antar. Ana cikin haka ne dai hukumar ta dinga tantance wasu fina-finai da za a iya yi da wanda ba za a iya yi ba. Sai kuma akwai fina-finan da aka riga aka yi su, suna wajen editing, ana editing ɗinsu, ana ganin wa'annan fina-finai sun tsira, ba za a taɓa su ba. Aka ce to ku kawo su a tace. Ayyuka suna kai fina-finan nan aka tace, aka ce to daga yanzu wayannan abubuwan da suke cikin fina-finan nan naku sun zama doka.
Babu wata waƙa da za a dinga yi a nuno mace da namiji suna rawa. To in dai gudunmawa ce a musulunci, an ba da gudunmawa a nan, amma da wace manufa? Aka zo aka ce za a iya nuno jarumi daga baya da hukuma ta riga ta tura, ma'ana gwamnatin take ganin kamar tana neman mulki nan gaba, bari ta dan sassauta wa 'yan fim. Sai aka ce to za a iya yin waƙa. Da dai an yanke waƙa a cikin fim, an daina yi. Dan a cikin fim kakan iya samun waƙa guda biyu ko guda uku, da an yi soyayya an yi soyayya, sai a nuno jarumin da jarumar suna waƙa, yadda ake yi a baya, fim 1 and 2 and 3, wani ma ya je 3 and 4. Sai daga baya suka ce za a iya nuno jarumin yana rawa shi kadai, amma ba za a iya nuno su a tare ba. Ita ma a nuno ta tana rawa ita kadai, ba za a nuno ta a tare ba. Daga baya kenan. Waccan magana dai da ake ta kama jarumai na masana'antar Kannywood suna tafiya Kaduna, Adam A Zango aka tare. To waɗannan jarumai da suka rage da daraktoci da masifa ta masifa, su kuma suka tashi ba su ƙara sadi wajen Adam A Zango da Falalu A Ɗorayin ba, sai suka yi tirjiya a wani gari a Zaria da ake kira Ba Rashi. Lallai mu ma mun tafi Ba Rashin nan, har mun je mun kwana. A nan ne faɗan Auta ya fara cin karansa ba babbaka, ganin babu Rabilu Musa Ibro a cikin harkar fina-finai ta Kannywood. Da ya je Kaduna ma bai ci gaba da yin fim ba, tsayawa suka yi jugum-jugum suna alhini. Sai dai waƙoƙi da Adam A Zango yake yi na faɗakarwarsa bai daina ba, da kuma nuna cewa ga irin halin da ya tsinci kansa a Kano. Haka muka tare daraktoci da furodusoshi, irin fina-finai da ake na barkwanci, Ibro zai iya zuwa Zaria a wannan fim ɗin da shi daga Kaduna. Amma saboda wancan yanayi da aka sa shi, ya ɗebo wata cuta a cikin gidan kurkuku a jikinsa na wasu ƙuraje. Ya sa zaman jinya ma yake yi a cikin garin Kaduna wajen Adam A Zango kafin su yi wancan fim ɗin mai suna Ƙarangiya. Haka dai muka tafi wani gari Ba Rashi a nan Zaria, a nan muke yin fim. Ɗan Auta ya ci gaba da cin karansa ba babbaka, ya dinga yin fina-finai, Ɗan Auta kaza, kamar yadda da ake yin fim Ibro kaza, Ibro kaza, Ibro wani, to haka aka koma yin Ɗan Auta wani. Fim ɗin da ya hit, Ɗan Auta 'Yan Uku ɗin nan da aka ce Ɗan Auta ya haifi 'yan uku, shine wani fim da ya fi shura a cikin fina-finan da Ɗan Auta yake gabatarwa a wannan garin Zaria. Allah ya ji kansu Jigirya yana raye, da su Jalo da daraktoci da su Kwakwatawa. Haka aka tare a Zaria. Ɗan Auta ya zamansa a Zaria. Idan wancan daraktan ya gama fim da shi, sai wancan daraktan ya fim da shi. Har wasu ma suke ganin cewa to Rabilu Musa Ibro tauraruwarsa kuma ta riga ta mutu. Adam A Zango ma ya bar Kano, tauraruwarsa ta riga ta mutu. Haka dai ashe masana'antar Kannywood dai sai an dare. Shi wannan shugaban hukumar tace fina-finai ya yi nazari, ya ga cewa 'yan fim da ake masa gulma a ce suna guri kaza, a je a kama su a kai su gidan kurkuku. Kafin dai wannan jarumi ya zo ya ci galabarsa, shi ma ya kama shi. Haka dai ya zo ya ce to tunda sun koma Kaduna, tattaki zan yi in koma Kaduna. A iya cewa an ba shi shawarar cewa mulkin ka fa iya Kano ne, baka da hurumin da zaka je garin Kaduna ka kama 'yan fim, tunda kai ba National Censor Board bane, ma'ana hukumar tace fina-finan Hausa ta ƙasa, kai ta jiha ce. Sai dai idan akwai hukumar tace fina-finai a Kaduna, su ne suke da hurumin da za su iya ba su doka da koda da ka'idoji da yadda suke so a fim a garinsu. Sai wasu mutane suka dinga yin fim ɗin a can, suna kawowa Kano ana tacewa ana sakinsa, saboda idan baka saki fim a jihar Kano ba, asara yake zamewa, saboda a nan diloli suke da kasuwar fim ɗin suke, duk kuma wanda suke zuwa suke karɓar fina-finai daga jihohi nan suke zuwa suke ɗauka. Idan ka saki fim a wani gari ba Kano ba, ko da garin ma suna harkar fim ɗin, kamar wata albarka ce ta musamman wacce ba a iya sai da fim ɗin a wasu garuruwan sai an kawo su jihar Kano. Haka dai aka fara kawo fina-finan kafin a fara yin wani abu da ake ce masa koken. Hukumar dai ta sa tsauri, ta yi tattaki ta tafi garin Kaduna, ta samu sarkin Kaduna, ta gana da shi, ta ce 'yan fim lalatattun mutane ne, 'ya'yanmu ne, a jihar Kano muke tare da su suke yin fina-finai. Muka zauna muka yi nazari a kansu, shine muka ga irin gurɓatar tarbiyyar da suke yi. Muka nemi su dinga kawo fina-finai ana tacewa, suka kasa, suka gudo suka baro jihar Kano suka dawo gari Kaduna. Saboda haka muna kira a gare ka, kai ma kada ka sassauta musu, ya kamata daga nan ɗin ma a kore su. Ma'ana dai zai ta gayyara masana'antar Kannywood, in sun gudu sun bar Kano to zai musu bita da kulli, zai je ya bi inda suka tafi ya gaya hukumomin da suke zaune a garin su maza maza su kore su. Haka dai 'yan fim suka ji labarin za a hira da wannan shugaban tace hukumar fina-finan Hausa a gidan talabijin. To daga nan kuma suka yi masa operation tara-tara, kamar yadda muka gaya muku a ƙarshen wancan bidiyo na farko. To 'yan fim suka fara yin waya a junansu, aka ce to ga mutumin fa ya shigo cikin jihar Kano, ya shigo cikin jihar Kaduna, za kuma a hira da shi a gidan talabijin. To daga nan ne fa suka yi tsinke suka yi waya,